Bidiyon da gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya musuluntar da wata baiwar Allah a garin Kano, wadda ta canza sunanta daga Beki zuwa Bilkisu. Bari ku ga bidiyon.
Kina ga murya eh? Kawai kina so ne ki shiga addinin musulunci ba don wani ya sa ki ba. Kuma kin san shiga addinin musulunci abu ne mai sauƙi. Yanzu ga mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai baki kalma da abin da ya faɗa ki ma sai ki faɗa. Rike wannan.
Ya sunanki? Sunanki Beki. To kina so kamar yadda aka miki tambaya, kina so shiga addinin musulunci ba ko matsa ba ne ake ba, san kanki ne kawai. To wannan Allah ya baki sa'a. Saboda haka akwai an da ake kira kalmar shahada. Idan na faɗi abu sai ki faɗa. Idan muka kammala ki shiga addinin musulunci. Kai aura kuma manya-manyan malamai kuma za su yi miki bayani na abin da ake nufi da musulunci da ibada. Amma dai yanzu fara. Ashahadu ashahadu Allah ilaha illallah wa ashahadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Allah
To ya kika ce sunanki? Beki. To wani suna Beki ba sunan addinin musulunci ba. Wani suna kike so na musulunci, sunan mata?
Allah.
Da yau sunan ki Bilkisu. Kuma kin san addinin musulunci akan ilimi aka dora shi, kuma akan aiwatarwa aka dora shi. Yanzu da abubuwan da za su kasance ke musulma ce guda ɗaya kenan yanzu kike shine karɓar kalmar shahada. Amma akwai saura. Akwai sallah, za su yi maki bayani yadda ake sallah ta farilla guda biyar. Ita kuma kanta sallah ita ma kafin a yi ta akwai abubuwa da ake yi kamar alwala da tsarki, amma duk wannan malamai za su yi maki bayani kansa. Akwai kuma azumi watan Ramadan, amma mata akwai ƙa'idarsu ta azumi, shi ma duk malamai za su yi maki bayani kan wannan. Akwai kuma zuwa haji, idan kina da dama, wato kina da guzuri, kina da abun zuwa haji, to ya zama dole ki je haji idan kina da abun zuwa haji. Amma in ba ki da shi, wannan ba dole ba. Sannan kuma akwai zakka, idan kin tara dukiya akwai yadda ake amfani da wannan dukiya. Za a ce in dukiyarka ta kai matsayi kaza za ka fita kaza. In kuma kiwon dabbobi kike yi, za a ce in yawan su kaza za ka fita kaza. In noma kike yi, idan hatsinki ya kai misali kaza, za a ce za ka fita kaza. Sannan kuma akwai abin da ake kira haram da halal. To halal shine abin da Allah ya yarda da shi. Alal misali kamar abinci, alade musulunci bai dace alade ba. To akwai wannan bayanai da malamai za su yi miki. Sannan kuma haram irin su sata, su shan giya, su ƙarya, su zina, duk wannan Allah ya hana. Amma wannan duk malamai za su yi miki bayani. To Allah ya saka miki da alheri.
Masha Allah, to Allah ya sa albarka a cikin wannan musulunta da kika yi. Amin.
Tashar kundin shahara.
Ki zamo.